Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne da muke tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata da walwala a nan jihar Kano. Kuma a wannan rana, in Allah ya yarda, za mu kalli ɓangare na zamantakewar auren a tsakanin ma'auratan da kuma danginsu, ma'ana dangin amarya da kuma dangin miji. Ga malama za ta yi sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. Malama, barka da zuwa, barka da safiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya gajiyar biki?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
To, masha Allah, mutane sun yi fatan alkhairi a kai. Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
A yanayi da ake ciki, musamman idan muka kalli, za mu fara kallon ɓangaren maza. Idan aka yi aure, wani daga lokacin ya yanke hulɗa da 'yan uwan matar da ya aura, ko da mahaifi ko 'yan uwanta. Kila da ana zuwa ana ɗan, in an je ko ba komai dai za a je a ɗan gaishe su, a kai musu wani abu. Daga zarar an yi auren, sai ki ga hanyar gidan ma ya ɗauke ta, ba mamaki ko ya manta ta. Za mu kalli irin wannan da kuma tsarin da ya kamata mutum ya bi idan ya kasance an yi auren. Shin ma wai idan an yi aure, yaya tsakanin dangin matarsa da kuma shi kansa? Mu fara kallon ɓangaren maza, in ya so a shiri na gaba sai mu kalli ɓangaren mata.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kashi na biyu.
Alaikum salam.
Idan an yi aure, in ana neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun nutsuwa, kamata ya yi ango ya ci gaba da girmama wato dangin matarsa kamar yadda ya faru, ba kamar yadda ka ce da yana zuwa da 'yar hularsa da babbar riga, ya je ya ɗan miƙa wa yara 'yar alewa, a ɗan ba wa wata tsohuwa a gidan ɗan goro da sauransu, saboda kawai yana zakwaɗin a bashi ya, daga nan ya manta da kowa da kowa. To ba haka ba ne. Kamata ya yi wannan abin da ka saba, sai ka ɗauki wani lokaci, ko juma'a juma'a in mai hali ne kai, ko a'a idi, ko kuma wata wata, ka ɗan leƙa ka gaishe su, musamman ma ƙila da matar. Wani lokaci ma don kai wa matar bazata, ka daɗa burge ta, ka daɗa ƙarfafa mutuncinka a gurinta, ka tafi ba ma tare da ta sani ba, ka yi musu ihsani ka dawo. Wannan abin yana ƙarfafa daraja ka a gurinsu, wanda ko da wani lokaci laifi kai wa matar, in ta kai ƙarar ka ma, misali, Allah ya kiyaye, ba za ma a karɓi wannan ɗinta ba, saboda kana da daraja da ƙima da martaba a idonsu. Kuma wannan wai tahabu tahadu tahabu, wannan kyautar da ake yi tana ƙara ƙauna da danƙon soyayya A tsakaninsu.
a tsakaninsu.
Wannan kyautar da za ka yi wa danginta da girmamawa da za ka yi wa danginta. To amma bil asaf yanzu yawanci kawai Allah Allah ake yi a yi auren, daga ƙarshe kuma a watsar da, a manta falalar da ke take tsakani. Matar ma ba a sa'a ba, ita ma ai in ka sami irin wannan mai wance kala da dangin matar, ita ma nan gaba kaɗan haka za a wance kalar da ita. Saboda duk mutumin da yake mutumin kirki ne, in dai zai girmama matar shi, to zai girmama danginta, musamman mahaifinta da mahaifiyarta.
Na'am.
Ba sai kana kai musu wani abu ba.
A je a gaishe su.
Ka tafi ka je ka tsuguna ka gaishe su, ku yi addu'a tare, su ji daɗi, su san lalle sun ba mutum mai martaba 'yarsu, sun ba mutum mai daraja 'yarsu. Saboda duk wani iyaye na gari masu mutunci ba duniya suke hange a cikin zaman 'yarsu ba. Duk mai mutunci a iyaye, abin da suke nema martabar ɗan da yake auren ɗansu. Abin nufi respect da mutuntawa da ƙaddarawa ita ce abin da duk wani uwar 'ya take so, ko wani uban 'ya mai kirki wanda ba ɗan zalamar zamani ba ne.
Na'am.
Kamar yadda yanzu zamani ya zahara cewa duk wulaƙancin da za a yi wa ɗanka, Wa duk wulaƙancin da za a maka, in dai akwai dukiya ko akwai wani kuɗi da zai yi wannan, to su shi kenan. To ba shi ne martaba ba. Don haka maza, idan kuka yi aure, ku ci gaba da martaba iyayen matanku.
Mm.
Wannan martabar da za ku yi wa iyayen matanku shi zai ɗore har haihuwar iyalinku. Kuma ku sani, idan ka haifi ɗa ko ka haifi 'ya'ya, to a nan gurin ka sanya wata daraja da ka sai wa 'ya'yanka a cikin wannan dangi.
Mm.
Kusan a dangin sai ka zama kai ne popular, ko kuma a ce kai ne mai ƙarfin daraja. 'Ya'yanka sun fi ko'ina wato samun tagomashi, sun fi kowa a dangi samun daraja. Ba don komai ba saboda darajar da kai wa dangi.
Na'am.
Akwai wani zaka ji kakanni ko iyaye suna cewa su a surukansu babu wanda ya fi wane, ba don komai ba saboda yana respecting ɗinsu, yana gaishe su, duk inda ya gansu zai zube ya respecting ɗinsu, ya mutunta su.
Na'am. Ko da bayan an yi auren.
Ko da bayan an yi auren ne.
Na'am.
Ko da bayan an yi auren ne da sauransu. Mun yi mantuwa mun bar waya a kunne, a yi haƙuri.
Mm. Mm.
To wannan shine yake yawwa, ko da bayan an yi auren, alhamdulillah, za ka ga da dama ai sai bayan auren ake so martabar ta tabbata, ba kafin aure ba.
Ko da bayan an yi auren. Eh.
Ai kafin aure kamar kana lobbying ne a baka.
To ina ga waɗanda kuma su idan suka je ƙila kusan kullum in sun je sai sun je sun gaishe da iyayenta ma misali, ko kuma in za a je sai an tafi da ihsani, alhalin kuma da zarar an yi ko zuwa gaisuwar ma sai ya gagara balle kai kyautata.
To ai shi dama shi yasa ba a son ƙarya.
Mm.
Ai shi wannan ihsanin na kai da kai da kai kullum kamar ƙarya ne. Ai ko ibadar Allah ce, ai cewa aka yi ka yi, Allah sai ya fi son ibada da zaka dawwama a kanta.
Ba abu ne mai ɗorewa ba. Mm. Mm.
To bare wannan ɗin ma ibada ce, kyauta ibada ce, kyautayi, ihsani duk ibada ne.
Mm.
To amma kar kai abin da ba zai ɗore ba. Mu iyayen yara maza muna yi wa maza faɗa sau da yawa, mu ce ku yi a hankali, ko kuna da halin to ku bi a hankali gurin dangin matanku da matanku, ba don komai ba saboda kar ku saba musu da wani abu wanda ku kanku kuma gaba ba zai iya ɗorewa ba.
Mm. Mm.
Ku zo ana blaming ɗinku kuma ana wani, wato komai ka bi shi sesa da sesa. Kuma ƙarya da ake so a nuna wa mutane tun farko ya kamata a kauce, saboda abu ne da ba zai ɗore ba.
Mm.
Ita ƙarya ba ta ɗorewa. Shi sa na ce muku ba sai ka kai wani abu ba, wannan martabar da wannan girmamawa ta fi abin da duk za ka kai fa.
Mm.
A dan ka kai wa iyayen mata wasu miliyoyin kuɗi ma ka ajiye musu, ka tashi fu ka zo ka tsaya ƙerere a kansu, a kuna na lafiya, ai wasu wannan ne na kawo muku, daraja ce. Ni a matsayina na wannan, ko duniya za ka aje, in baka yi respecting ɗina na baka ya ba, ba daraja ba ce, ba wani ba zan ma karɓa ba, wallahi baka isa ba. Ko biliyan nawa za ka ban, ba zan karɓa ba. Wannan fa sai ɗan daraja mai daraja wanda ya san darajar kansa, wanda zuciyarsa ko ƙimarsa tafi komai tsada a jiki a rayuwarsa.
Mm. Mm.
To problem ɗin da ke faruwa, iyaye masu kwaɗayi su suke ɗaurewa irin wannan su dinga harkokin da suke so.
Mm.
Amma a ƙa'ida mutuntawa shine zama,
Na'am. A saɓanin yanzu.
darajtawa shine zama. Shi sa muke gaya wa yaran wanda suke aure yanzu cewa su girmama iyayen duk inda suka gansu, su yi respecting ɗinsu.
Mm.
Wannan shine zai tabbatar da darajarka har 'ya'yanka fa. Ba kuɗi ba ne abin. Kyautayi na da kyau, amma ka yi sesa sesa abin da za ka iya ɗorewa. Misali, kai kana da aikinka na 100,000 a wata, misali.
Mm. Mm.
To kar ka zaƙe ka dinga kyautar da za ka je kana kyautar 5,000 5,000 10,000 10, saboda akwai lokacin da zai zo matar taka za ta zama katangar da ba za ka iya kyautar wannan ɗin ba, saboda mas'uliyarta, abubuwa sun ƙaru a kanka.
Mm. Mm.
To kafin ka je, kafin ta zo ka fara wannan sha'anin mas'uliyar, ka gane cewa akwai wani abu da zai zo wanda zai iya hana ka wannan.
Mm.
Shi sa aka ce iyaye masu hankali su ganar da 'ya'yansu maza kafin su yi auren, ko lokacin da suke zuwa zance, ko irin wannan ba da kuɗin waye na angwanci ko wane ne, duk abu a hankali.
Eh. A yi saffa-saffa.
10-10%, kar a zaƙe.
Mm.
To yaranmu na yanzu wasu don wai su nuna su su ne, kuma ba su ɗin ba ne. Wai man kala ana falaisa huwa.
Mm.
Kuma ma wasu suna hauka don iyayensu wasu ne sai su zaƙe ai su, to ba su ba ne ai.
Mm.
Babanka ba kai ba ne, kai kai abinka daidai, ka yanka wato yadinka daidai jikinka.
Kai daban, babanka daban.
Mm.
Babanka ba shi zai zauna ma da mata ba. Kuma duk kuɗinsa ba zai ɗore yana baka kana baragaza da sha'anin mata ba. Don haka shi fa aure wani abu ne mai sauƙin gaske. Aure abin da ake so a cikinsa soyayya.
Mm.
In dai akwai ƙauna to an gama. Su ma iyaye idan na gari ne to su tabbatar da cewa 'ya'yansu sun yi aure ne na ƙauna. Wanda ku a matsayinku na iyaye duk lokacin da kuka tuna cewa yaran nan ƙaunar juna suke, to an gama siyan ku. Kar su ba ku komai, an gama.
Mm.
Saboda kar yaran nan yana ƙaunar 'yarki, kin gama arziki. Ba zai bari a cuce ta ba, ba kuma zai cutar da ita ba.
Mm. Sannan kuma zai kula da ita.
Kuma zai kula da ita sosai, zai ji kamar wato jinin jikinsa ce.
Mm.
To wannan shine daraja, shine aure.
To wasu kuma malama, kamar yadda kika faɗa, musamman waɗanda suke da ɗan hali ko kuma suke kallon wannan kyautatawar, sai dangin iyayensu, misali ɓangaren shi namijin kenan, idan yana kyautatawa ɓangaren matar sai ya kasance kiga ana maganganu na cewar ko ta mallake shi ko kuma duk sai abin da ta ce, ko kuma ya karkata ya auro sun juyar da shi sai su yake yi wa hidima, bai fiye kallon wannan ba ko da kuwa yana yi wa nasa ɓangaren.
Mm. Mm.
Kin ga wannan ɓangare ne daga ɓangarensa, misali matsala ce daga danginsa ko kuma yadda ake kallo.
Mm.
Mafi yawanci za ki ga ba a cika samun waɗanda suke da wannan fahimtar, wanda za ki ga namiji ko danginsu ya je yana yi wa dangin matarsa hidima ko yana kyautata musu sannan su ɗauke shi a matsayin hidima ko kyautatawa ba.
To wannan gaskiya da akwai ƙarancin ilimi.
Mm.
Ilimi kuma na cewa ilimi na addini.
Mm.
Idan duk mai ilimi na addini daidai gwargwado, in dai yaro zai balancing, zai yi adalci, shi wanda ya auren ya kyautata uwarsa da ubansa daidai gwargwado da danginsa, kuma ya kyautata wa dangin matar tasa, in dai zai balance, zai zama akwai balance.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To duk mai ilimi sai ya gode Allah, ɗansa karimi ne, ɗansa mai mutunci ne.
Mm. Mm.
Su ma yayyensa ko ƙannensa su gode Allah, ɗan uwansu karimi ne, ɗan uwansu mai mutunci ne.
Mm.
Amma wato akwai saɓa, akwai abubuwa da suke faruwa da yawa. So da yawa yaran suna mai da maili ne kuma dangin matar kwata-kwata.
Mm.
Wani lokaci dangin nasu su manta da su, to a nan rigima take zuwa, kuma bai halatta ba, kuma ba zai yiwu a daidaita ba, kuma ma ka janyo wa matar taka rigima, ka ja muku rashin zaman lafiya.
Eh. Mm. Mm.
Kai ma sai kai balancing, ka yi tunani.
Mm.
Akwai matsaloli da suke zuwa da yawa wanda kuma wani lokaci iyayen ma su tausaya wa ɗan. Akwai sihirce-sihirce da tsubbace-tsubbace da ake fama da shi yanzu, wanda sau da yawa iyaye na matan ba za su kawo 'ya'yan salamun ƙaulan min rabbin rahim ba fa.
Mm. Mm.
Sai sun yi wani abu wanda wai su sai sun mallake yaron, duk abin da ai in baka yi haka ba ina ai yarka sai ta tashi tutar baba, ai ku yi abin da zai dinga mata da danginta. To wa ya ce musu aure ciniki ne ko kwari ce?
Mm.
Ba haka ba ne aure. Kaga akwai rashin ilimi.
Na'am.
To wani lokaci sai ka ga yaron ma abin tausayi ne, sai dai uwa ta tsaya ta mai addu'a da dangin, ba wai su yi mai ca ba.
Mm.
In sun ga abin ya wuce gona da iri.
Ba a cika yi a hayyaci ba.
Ba a cika yi a hayyaci ba sau da yawa.
Mm.
Saboda Abubakar, halin da muke ciki yanzu fa abun ba kyau. Abun ba kyau fa. Sai a ce ma kwatar duniya yanzu ba su da imani.
Mm.
Kwatan musulminmu, tunda mu su muka sani, wallahi ba su da imani.
Mm.
Cutar wani a gurinsu ba matsala ba ce. Cuta yanzu kuma ta kowane irin nau'i, wai sai an yi wani abu na tsibbu wanda wai lalle sai saboda jahilci. Wanda ya more rayuwarsa shine wanda ya rayu babu tsibbace-tsibbacen, kuma ya zauna lafiya tare da mijinsa da dangin kowa da kowa, ya gane ashe ma zaman tsakani da Allah ya fi tsibbace-tsibbacen daraja.
Mm. Sannan ba ɓoye-ɓoye, ba wani abu na fargaba.
Amma sau da yawa yanzu babu wani ɓoye-ɓoye, a zauna tsakani da Allah, babu wani fargaba, ba wani tashin hankali, ba wani tsoro, ba wani kwaɗayi.
Mm.
Kai dai zaman kake zama na tsakani da Allah, aure kake yi. Idan an samu fa ni'ima, in ba a samu ba aure kake yi, za ka iya haƙuri. To sau da yawa ana samun wannan matsalar ta tsibbace-tsibbace da ake juya kan yaro, a firgita shi ya kasa ma tsugun da uwarsa ma in ba a yi sa'a ba sai an haɗa.
Sai a raba su.
To shi yasa ake so a nemi dangin arziki a aure.
Mm.
Ka duba mutane su waye kafin ka yarda a yi aure.
Idan baka yarda da tarbiyyar iyayen ba ma, wani lokaci ai ya kamata auren ma ka janye shi. Saboda wani lokaci su kansu iyayen, ai ita kanta yarinya za ka ga mai kirki ce, lafiyayya ce, amma iyaye su za su rikita al'amarin.
Mm.
Saboda ba su da imanin wannan auren cewa ibada ne, ba su da imanin kuma arziki na Allah ne. Maimakon a yi addu'a a tura yara cikin salama, a'a. To haka kuma idan ya zamanto shi yaron mai kyautayi ɗin ne misali, to ya kamata iyaye su in ma ya togace wa danginsa, yana ta faman rawar kai a cikin dangin matar shi ko yana ta ƙoƙarin taimaka musu ta kowane hali, to a yi masa bayani cikin lumana cewa ka yi haƙuri, kar ka yi calling attention na 'yan uwanka kuma su tsane ka ko su tsanan ma matarka.
Mm. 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 Su ɓangaren dangin matar kenan.
Yawwa, ka yi balancing.
Mm.
In an samu uwa ta gari, ita ce mai nusarwa ko uba.
Na'am.
Dama uwa aikinta ne, wai ba kawai ka aurar da ɗa ya tafi, a'a, sai ka bi shi tare da yi masa jawabi, tare da nusar da shi rayuwa.
Mm.
Haka ma 'ya shi ne zama.
Mm.
To su kuma akwai shaiɗanun dangin miji wanda duk abin da za ka yi,
Mm. Mm.
wai aka na cewa ko babarka za ka yanka ka dafa musu, za su ce ba gishiri, ko a ce da tauri bai dahu ba da sauransu misali.
Mm. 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 Ba za ka taɓa gwaninta ba.
Ba za ka taɓa gwaninta ba. Akwai marasa tarbiyyar da wallahi duk abinka ba za ka yi gwaninta ba. Amma fa gida ne mara tarbiyya wannan.
Mm.
Saboda shi gida mai tarbiyya cikakkiya yana fahimtar komai. Saboda ya san tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya san na sahabbai, ya san tarihin magabata na gari.
Alaihi salam.
Idan ma yaro ya yi wani abu, ka san cewa a gurin magabata na gari ya kwaikwaya, to ba za ka damu ba.
Mm.
Ni yanzu dan ɗana ya yi wa uwan matar shi wata hidima, gode masa zan yi. Ba don komai ba saboda ya je ya nuna karamci, ya nuna, ya nuna ni wace ce, yauwa, ya nuna daga ina yake.
Mm. An ƙara siyo darajar gidan. Mm.
Saboda karimi, kar ku manta Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam karimi ne, kuma duk karamci ana son ɗan adam ya gaji karamci.
Mm.
Ba ka zama marowaci ko ka zama wani gwalaɓaɓo ko ka zama gakanan ba ka da wata martaba ba. To amma kuma duk da haka in na ga zai zaƙe kawai a can ɓangaren, to zan nusar da shi ɓangaren 'yan uwansa cewa to ka dinga ɗan 50-50.
Mm. Mm. Cewa
Ko da ni zan iya haƙura.
mm.
Ita dai uwan mata ka yi mata, saboda ni misali ina da yalwa ko wani abu, ba wani abu ba ne, ƙila bata kai ni ba.
Mm.
Taimaka ta, kar ka damu, ni na yafe. Amma 'yan uwanka da Allah ka dinga ɗan musu ko da suna da shi, domin su ji daɗin cewa ka kula da su.
Kar ka ba.
A yi balancing.
Mm.
Abu ne mai sauƙi. Amma wai ka hana yaro cewa ya kyautata wa 'yan uwan matar shi, to gaskiya ka yi shirme.
To.
Eh.
Masu kallon mu, kar ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo a Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishinar harkokin mata a nan jihar Kano. Ita muke tattaunawa da ita a cikin wannan shiri a kuma wannan rana. Kun ji maudu'in da muke tattaunawa da shi abu ne wato mai matuƙar muhimmanci, musamman ganin yadda ake samun saɓani tsakanin ɓangaren dangin mata da kuma ɓangaren dangin miji. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center, mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, yanzu idan kamar yadda kika yi magana akan yanayin yadda ake samun waɗansu sukan yi sihirce-sihirce kafin a kai ita kanta amarya domin su mallake shi kansa mijin, ta yadda zai karkata a iya ɓangaren amarya su kaɗai. Idan ya kasance an samu irin wannan, an riga an yi auren, kin ga misali an riga an samu, ba za a ce gida ne mara tarbiyya a rushe batun aure ba, ta yaya za a kamo bakin zaren?
Kamar in an samu me kenan kake nufi?
Eh, kamar yanzu misali an same shi ya karkata akan ɓangaren su daban, alamu sun bayyana misali na ba a hayyacinsa yake ba, kamar yadda kika yi magana, ya karkata yana ta yi wa musu hidima, bai damu da nasa ƴan uwan ba. Wani hanyoyi shi danginsa za su bi wajen ganin sun ƙara daidaita al'amuran, tunda an riga an ɗaura auren dai misali?
Addu'a za su masa. Addu'a za su masa. Ai duk lokacin da zaka ga ɗanka ko ƙaninka ko wanka ya fita daga hayyacinsa akan wani abu, to ka dage kama addu'a.
Ba takura ko kuma a yi ta faɗa.
Ba takura ko hantara ba. Ai kuma ku haɗa mai zafi, sai ku tausaya masa, saboda duk mutumin da za a ce wannan sihiri aka masa, to abin tausayi ne. Tausaya masa ake, a masa addu'a. Allah ya yi masa, ya raba shi da wannan abin, kuma sai a kau da kai. A ɗan bi a hankali a tausasa masa. Amma ba a tayar mai da hankali ba, dan tashin hankalinsu ba zai gyara shi ba. Addu'an nan ita ce za ta gyara shi, ita za ta cece shi. Eh, wannan shine kawai abin da za a masa. Kuma kar a nuna ɓacin rai, a karɓe shi hannu biyu a kowane yanayi, kuma a dinga shanyewa, a jure, wata ran sai labari. Shi ai la yuflihu sahiru haythu ata. Duk mutumin da zai ce ƙulle ƙulle zai ko wani jefa jefa zai ko, to ai akwai limit.
Yana da iyaka.
A shi jifa yana da iyaka, akwai lokaci. Eh, ba wai dindindin ba ne ba. In dai ana ta addu'a, to akwai limit. Akwai lokacin da fallasa za ta faru kuma lamari duk ya rugurguje baki ɗaya, saboda yadda aka yi tababa da Fir'auna da Annabi Musa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar musu tsakaninsu. Da shi Fir'auna yana ta jefa-jefansa da musibar sirce-sircensa wanda a duniya ba a ga irinsa ba. Amma daga ƙarshe ai Allah cewa Annabi Musa ya yi wala yuflihu sahiru haythu ata. Shi yana ganin kamar ya samu buɗi ya gama, yana ta sirce, yana ta abubuwansa. Daga ƙarshe sai Allah ya ce wa Annabi Musa ai shi mai sihiri baya shi da wani buɗi ta ko ina ya buyo ko ma me yayi, akwai limit. Allah sai ya ga bayansa. To don haka a tsaya a yi ta masa addu'a. Shi ne kawai. Kowane irin yanayi ka ga ɗan uwanka cikin wani firgici, to ku dage ku raba wani wurdi a tsakaninku na yi masa addu'a da sunansa. Shi ne ‘yan uwantaka, shi ne ‘yantar da ɗan uwa. Ba ku zo ku yi ta mai cagade, ku yi ta mai cari, ku hargitsa masa ƙwaƙwalwa ya rasa yadda zai yi. Ƙila ma ku haukatar da shi da ku da itan baki ɗaya ya shiga wani yanayi. Ƙauna ta haƙiƙa ta ‘yan uwantaka shine ku sa ido kan ɗan uwanku, ku gani abin da yake ciki a hayyacinsa yake yi, to sai ku ci gaba da mai addu'a, Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara mutunci, Allah ya ƙara karamci. A'a, wannan ba hayyacinsa yake ba, to ku yi mai rubdugu. Ku raba wata suratu Yasin mai zafi ko Dukhan ko Kahfi, ai ta buga musu yadda abubuwa a cikin lumana. Allah ya tsamu ɗan uwanmu, Allah ya kautar mana da shi, ya ceto shi daga wannan makircin. Idan kuma Allah ya warware, ba ci aka yi su rabu ba, a'a, haka ake so. Su wa'ancan sun ga cewa ba su ɗore ba, kila ma ta nan ya zama tafarkin imanin su cewa ashe ma abin haka ne.
Ba nasara. Shirya su.
To ku kuma sai a ci gaba da zaman lafiya.
To su kuma yanayin mazan waɗansu za ki ga sukan yi abu saboda gwaninta da bajinta.
Wannan shi ne.
A yanzu eh to ƙarya.
Ka ce ƙarya dai, yawwa. Ƙarya dai, wata bajinta da gwaninta ƙarya ce.
To abun bai kai ya kawo ba za a yi saboda a yi ta ƙoƙarin yi ba tare kuma da an damu da 'yan uwan ba, wai saboda kar a ji kunya ko waɗancan su ne kamar baƙi.
Wa'ancan baƙi me za ka yi ka burge su? Ai shi aure inda mutane suna da wayo,
Eh. Mm.
ai ka nuna reality. Aure ka zo ka nuna waye kai. Wani ma mai wayo sosai sai ya ɓoye, ya rage, ya ɓoye ma shi waye, sai 'yar ta je a nuna, ya nuna waye.
Mm. Ya rage. Mm.
To a nan daraja take. Saboda ka gwada ka gani shin ƙaunan nan tsakani da Allah iyayen 'yan nan suke mu ko akwai wani abu da suke so.
To ta yaya mutum zai auna wannan?
Shiwa.
Shi mutum ya je neman aure ya fahimci cewar mm.
Ka tsaya da imaninka, da hankalinka, da aikin yinka.
Mm.
Ai cewa aka yi iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Mm.
Annabi ya nuna me ake so da kai.
Mm.
In kai aure na musulunci za ka yi, ana son tarbiyyarka da kamalarka da nutsuwarka da ibadarka da imaninka da sana'arka, ko yaya take.
Mm. Eh.
To masu hankali ai an gama in dai mutum yana da wa'annan. To kai abin da zaka nuna kenan. Ta nan kuma zaka gwada uban mai hankali ne ko uwar mai hankali ce.
Mm.
To shi kuma duk mai hankali in dai har ya ga kana da wa'annan sun cika, to zai duba ya ga 'yar tana so, in dai tana ƙauna abinta shi kenan, kammala su, watsa su, kai musu addu'a.
Mm.
Arzikin nan na Allah ne. Kuma wani arzikin sai an yi auren Allah yake tumbuɗo shi.
Mm.
Da yawa yawan mu da muke da auren, ai yawanci duk zaka ga an yi aure ba a da komai. Amma duk da ku da iyayenmu da iyayenku da duk haka ne. Za ka ga tsingiragi an yi aure sai yan sana'a ka fita da ƙyar ka samu. Amma Allah da ikonsa, wai yughnihimullahu min fadlihi, sai ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya arziki daga falalarsa saboda darajar wannan zaman tsakani da Allah.
Mm. Mm.
To don haka kai za ka gwada ka ga sun mutanen kirki ne in ka je a haka, kuma ba ta aka ka je a ruwa ba fa.
To fa.
Yawwa. Kai dai mustaɗa'a dai, sesa sesa dai.
Eh. Mm.
Misali, ka je hira gidan wani lokaci ba kuma ta aka sai iyayenta za ka yi ta kyauta ba.
Na'am.
Ai abin da ake so ka yi wa 'yar.
Mm.
Ai duk iyayen kirki in dai za ka ɗi wa 'yar ɗan wani abu, ai sun san cewa ɗan wayan nan ɗan tura ɗan katin waya ɗan 1,000, 2,000 from time to time.
Mm.
Bata roƙi kowa, bata damu kowa ba, suna sane za su ji daɗi iyaye. Sannan kuma ɗan wani sha'ani ya tashi a gida ko sallah ko wani abu, ka ɗan wani ka ɗan ƙuƙuta 'yar wata 5,000 ɗinka, wata goman ka ka bata, wata 20.
Mm.
Kullum yunfik mimma indahu ai.
Mm. Ya danganta dai da yanayin ƙarfinsa.
Kowa zai ba da daidai, eh, kowa zai ba da.
Mm. Abin da zai.
Falyunfik zu sa'atin min sa'atihi, man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Idan kai miloniya ne za ka iya ba da kyautar miliyan, a san cewa miloniya ne, amma tare da kai ma sanin cewa kana da millions of naira wanda in ta je gidan za ka iya wannan, yawwa, ba kawai ka zo kana wani, yawwa.
Mm. Za ka iya jure wannan, ba abu ne na lokaci da zai zo ya wuce ba.
To abin da dai wato ka yi abin ka sai daidai ruwa daidai tsaki yadda za ka iya.
Mm.
'Yan ƙannenta sun fito, kana da 'yan biyar biyar ɗinka sababbi ko 20 20, ka ɗan ba kowa ƙwai biyar biyar, daɗi ne.
Mm. Mm.
Nawa ka kashe? Dubu ɗari, naira ɗari ɗari, naira ɗari biyu biyu. Wannan abun rahama ce da daɗi da kyautayi, kai kuma bai rage ka komai ba.
Mm.
Kuma za ka iya wannan abun.
'Yar fodan nan haka ko?
A hoda wannan duk tura wannan duk ba cewa aka lalle saurayi sai ya sayo yarinya kayan kwalliya waye, wannan haƙƙin iyaye ne fa.
A wai misali. Eh. Mm.
Haƙƙin iyaye ne ba da damar a ce wai saurayi shi zai wannan zai wannan, ni ban yarda da wannan ba.
Mm.
Su iyaye su daidai abin da za su iya. Dama can ai ba kai ka fara bata hodar ba, ka ga hodar ka ga ta yi maka kyau, dama can iyaye ne suke hoda, kai dai ka ɗan yi ihsani.
Eh. Eh. Mm.
Ya ga rage nata ta sai hodar ko ta sai waye.
Mm.
Kuma in kai wayayye ne sosai an ji ta je ka ga yar hodar da ɗan kayan abin ka siyo mata ɗan kit ka kawo, duk ana yin haka ana so.
Mm.
To amma ka zaƙe kai ɗan albashinka 20,000 30,000, ka je ka ƙuƙuta kila ma bashi ka ci, ka je ka siyo kit na 30,000 ko 40,000 ka kai mata bayan kai albashinka 20,000, wannan ƙarya ne.
Ba shi da. Eh. Mm. Mm. Ba abu ne mai ɗorewa ba.
Ba abu ne mai ɗorewa ba. Don haka komai mutum ya yi abinsa daidai ruwa.
Daidai tsaki. Su kuma mata su gane cewa auren nan wallahi yadda Allah ya yi alkawarin an yi shi Allah zai buɗa da kansa, to a jira Allah. Kar a dinga yin shi akan cewa wai sai ana da wani abu.
Mm.
Soyayya na fa ita ce riba, ita ce ginshiki, ita ce aure fa. Wato yaranmu yanzu ya kamata su gane da iyayen kansu.
Mm.
In dai akwai addini, akwai ƙauna sosai, akwai 'yar sana'ar yi koya take, in dai da sana'ar yi, a yi auren nan, a yi haƙuri, a sa wa Allah ido.
Na'am. Mm. Mm.
Allah shi ne mai arziki kuma shi ya san suwa zai arzuta. Yawwa, shi ya yi alkawari.
Mm.
In an yi auren zai arzurtar, ba zai bari haka ba. Kuma za ka kula ka gani, za a yi auren babu kuɗin, amma za ka ga ana ciyarwa daidai gwargwado, an haihu daidai gwargwado ana raka, saboda Allah shi ne mai arzikin.
Mm. Mm.
Yawwa.
To, a wannan lokaci saboda lokaci dai a wannan rana za mu yi sallama a cikin wannan maudu'i. In ya so mako mai zuwa sai mu kalli batu na ɓangaren ita dangin matar da kuma yanayin yadda take ɗaukar dangin mijin da kuma yanayin yadda take ba dangin nata kulawa bayan an yi auren. A wannan lokaci Dakta sai ke sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ka sa a dinga ɗaukar wannan ɗan bayani namu, a dinga amfani da shi a zauna lafiya.
Amin.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Amin, amin. To, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishinan harkokin mata a nan jihar Kano, da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za